Ya turo tambaya cewa ya yi mafarkin maciji yana binsa, maciji da yake binsa kuma idan ya tsaya sai macijin ya tsaya, in kuma ya yi tafi sai macijin ya biyo shi. Sannan kuma da ya ci gaba da tafiya sai ya je ya shiga wani gida, sai ya je ya ɗan sandi macijin ya tsaya haka kamar ya ɗau numfashin macijin, sai ya shige wani gida ko? Da ya shige wani gida kuma sai daga baya a can cikin gidan sai ga wani maciji, sai ga macizan da yawa a cikin gidan.
Macizai.
To a halin nan kuma ya ga macizan sai ga jini a malale, su kuma ƙari ga su wata wuta, su macizan suna shafar wutar ko in za su wuce, ma'ana dai wutar bata kashe su ba.
Tana gogar jikinsu na wuce.
Tana
Haka irin wuta tana gogar jikinsu.
wutar tana gogar jikinsu. To Allah ya taimake mu. Kuma waye mai mafarkin nan lalle ya ɗan yi sakaci a rayuwarsa. Ko waye mai mafarkin ya yi sakaci a rayuwarsa. Ai in ka ga maciji yana binka a rayuwarka to gaskiya kai iya bakin ƙoƙari falake da nasin ka tayi kaɗan. Kun fahimta? Lalle in har ka ga maciji yana binka, ɗayan biyu ne. Akwai wani mutum da ba mamaki baka san yana ƙinka, yana ƙoƙarin ya kassara abubuwanka ba. Shi kuma yana ta ƙoƙarin duk yadda za ka yi, duk hanyoyin samun ka yana bibiya. Kai kuma ka yi saki. To ana nuna maka ka tashi ka tsaya. Shine ma'anar maganar. Allah yana nuna maka tashi ka tsaya. Lalle akwai matsala. In kuma bai hankalin misali ba haka ba, misali in ba hakan yake masa, in ba ya san da shi ba, in misali ya san da shi kuma, to akwai mutumin da ya bashi suna tafiya yana ƙinsa, yana hasada da shi, kuma yana ta bibiyarsa, ya zuba mai ido, bai yi baya addu'a a kansa. Lalle kuma duk ran da aka ce macijin nan ya zo ya taɓa jikinsa, to labarinsa zai canja. Don haka kai tsaye wannan bibiyar da maciji yake masa, ana nuna masa akwai makiya, akwai makiyi da yake bibiyarsa, ya yi matuƙar ƙoƙari wajen addu'a. In ma turare zai dinga yi na itace, in ma dai menene, ya san yadda zai yi dai Allah ya raba su da wannan macijin lafiya. Sannan kuma shigarsa da ya yi, ya je ya ga macizan, to matsalar tasa ba iya ta mutum ɗaya ba ne. Ana nuna masa mutum ɗaya dai yana bibiyarsa, amma kuma shi mutum ɗayan akwai waɗanda so suka sa shi yake yin abin da yake yi. Mun gane? Ai ku lura, wannan macijin ya kora shi ne. Da ya kora shi, kora shi, ba ya je ƙoƙarin zai tsira ba, sai kuma ya fada cikin macizan da suka fi wancan yawa. To akwai wanda yake bibiyarsa zai ja ya fada cikin waɗanda kuma tarko suka masa. Don haka wannan idan misali mutum ne da yake kewaye da ƙwari da yawa, ya yi taka tsantsan da yawa. An gane ƙwari ai mayu nake nufi. An gane ai. Ya yi taka tsantsan da yawa, ya nemi magani. In kuma mutum ne wadda idda yake zanne da ɗan matsala ta iska ko wani abu, shi ma ya dai tsaya. Saboda shi maciji a mafarki yana zama abu ɗaya, biyu, uku haka. Na farko makiyin mutum, maki mai ƙoƙarin ya maka illa, yana zama haka. A shi yasa za ku ga an ci, za ku ga masu fasara mafarki suna cewa idan kai mafarkin ga ka a kan gadonka kana kwance da maciji, to matarka ce. Kana kwance da maciji a kan gadonka ba, matarka ce. Ka iya bakin ƙoƙari ka sani akwai abin da ya take kullawa a kanka. So na biyu, maciji yana zama a irin misali mutane miyagu masu maita. Na uku kuma yana iya zama a aljanu haka, wadda suke ƙoƙarin su maka illa. Lalle wannan wadda ya yi mafarkin a ya tashi kuma abin yana da alaka the same thing kusan da masu maita ɗin in har yana tare da su, saboda wannan ganin jinin.
La'alla ko an taɓa wasu ne sun taɓu, ga jininsu ya zuba. Shi ma kuma in bai kiyaye ba, na san zai zuba insha Allah, in ba Allah ya kiyaye ba. Don haka a yi ƙoƙari gaskiya, mafarkin maciji, duk inda ka gan shi maciji ba alkhairi ba ne. Kai ko da kar ka ce wai sai bakin maciji ba, ko farin maciji ne, ko farin maciji ne ba alheri ba ne, amma baki ya fi illa, ya fi matsala. Shi kuma fari munafiki ne da yana raba da kai dai yana nuna yana son ka, kuma sai a hankali ne. Don haka sai a yi iya bakin ƙoƙari a yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya raba lafiya. Wannan shine, wallahu a'lam.